Ciki shi ke sa ni in hawaye, saboda ni duk wanda ya samu irin wannan ga mahaifan shi, kamar yadda mutane suka ce, hakika ya gama lafiya. Bayan mun dawo ko ɗazu da mutane da dama suna kira, suna cewa wane ka gama lafiya, wane ka gama lafiya. Ba abin da ya fi kamar in faranta ma mahaifana rai da kuma ina addu'ar da suka yi a kowane lokaci. Wannan shi ne abin da ya sa ni zubar da hawaye, hawaye na farin ciki, hawaye na murna. Kuma ina godiya ƙwarai. Allah ya ba mu ikon riƙe mahaifanmu mu dukanmu. Allah ya ba mu ikon kyautata musu a lokacin da suke raye da kuma lokacin da ba su raye.
Mai girma Profesa, kasancewa dai har yanzu baka shiga ofi. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, muna tare da Profesa Nasir Garba Anka, wanda shine shugaban hukumar Universal Basic Education Board. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, masoya, 'yan uwa da abokan arziki wayanda suka taya ka murna bisa ga wannan matsayi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ke ba da mulki ga wanda ya so. Hakikanin gaskiya, ba wani kalma da za a ambata wanda zai nuna ko bayyana irin farin ciki na da wannan matsayi da Allah ya bani. Ba abin da zan ce illa kawai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya gwada min wannan lokaci. Godiya ta musamman ga shugabanmu, jagoranmu, wato His Excellency Dr. Dauda Lawal, da wannan matsayi da ya bani, da ganin na cancanta ya bani wannan nauyi domin gudanar da wannan ma'aikata. Ina mishi godiya ƙwarai, Allah ya saka mishi da mafificin alheri. Ga masoya kuma, abokanai, 'yan uwa da abokan arziki, ina so in amfani da wannan dama domin in miƙa saƙon godiyata zuwa gare su. Mutane da dama sun yi ta kira, wasu text messages, wasu WhatsApp messages, wasu kuma da messages, saƙonni ta hanyar Facebook Messenger da dama. Wasu sun tako sun taho domin taya ni murna. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da mafificin alheri. Ba abin da zan ce musu in bancin ina har wa yau ina barin addu'a da kuma goyon bayansu domin saukar da wannan nauyi da ya rataya a kaina. Na gode ƙwarai, Allah saka ma kowa da mafificin alheri.
To mai girma Profesa, mun ga wani bidiyo yana yawo a kafafen yaɗa labarai na zamani, ma'ana social media, inda kake kuka a lokacin da ka ziyarci mahaifiyarka. Shin menene dalilin yin wannan kuka da kai?
To, alhamdulillah, ka san ita rayuwa a kowane lokaci wani za ka ga wani lokaci zai zama emotional. Akwai wani abu wanda kamar da Hausawa suka ce, akwai hawaye na farin ciki wanda babu wata kalma da zan faɗi wanda zai bayyana farin ciki na. Nasara ta da duk wani abu da na zamo a rayuwa ya ta'allaka ne ga mahaifiyata. Addu'ar da take min a kowane lokaci. Hakikanin gaskiya ga wannan lokacin, a duk lokacin da take min addu'a, to murna da farin ciki Shi ke sa ni in hawaye. Saboda ni, duk wanda ya samu irin wannan ga mahaifan shi, kamar yadda mutane suka ce, hakika ya gama lafiya. Bayan mun dawo ko ɗazu da mutane da dama suna kira, suna cewa wane ka gama lahiya, wane ka gama lahiya. Ba abin da ya fi kamar in faranta ma mahaifana rai da kuma irin addu'ar da suka yi a kowane lokaci. Wannan shi ne abin da ya sa ni zubar da hawaye, hawaye na farin ciki, hawaye na murna. Kuma ina godiya ƙwarai, Allah ya ba mu ikon riƙe mahaifanmu mu dukanmu. Allah ya ba mu ikon kyautata musu a lokacin da suke raye da kuma lokacin da ba su raye.
Mai girma Profesa, kasancewa dai har yanzu baka shiga ofis ba officially, amma mun san akwai sharuwa da nan gaba insha Allah za ka shiga ofis, kuma ba a rasa gurace-gurace da manufofi da a gare ka.
Haka.
Idan Allah ya sa ka shiga wannan ofis, a takaicen takaitawa da yake na san nan gaba za mu ƙara tattauna tare da kai irin manufofinka da kuma irin abubuwan da kake so ka kawo na ci gaba. A takaicen takaitawa, wani irin manufofi gare ka na wannan hukuma da aka baka a halin yadda harkar ilimi a jihar Zamfara ta ɓarɓare?
A taƙaice sanin kowa ne irin yanayin da ƙasarmu take ciki, Najeriya baki ɗaya da kuma jihar mu ta Zamfara. Idan muka duba duka alƙaluma waɗanda suke bayani akan ci gaban ilimi, za ka ga cewa jihar Zamfara muna cikin jihohi waɗanda suke a koda yaushe muna baya. Ƙudurina shine bai fi ya za ni in samar da ci gaban ilimi a wannan jiha tamu ba. Ingantaccen ilimi ta yadda ɗan talaka kowa zai iya samun ilimi kyauta kuma ingantacce ta yadda zai ci gaba da rayuwar shi. Iyayena duka talakawa ne, kuma in ce iyayena babu wanda ya tafi makarantar boko. Alhamdulillah, bisa ga ƙoƙarin da gwamnatocin da suka gabata suka yi, na samu dama na tafi makaranta firamare har sakandare har jami'a, ba Najeriya ba har Ingila na tafi na yi digiri na biyu da kuma digiri na na uku. Ƙudurina shine ya za ni kuma in taimaka masu kuma masu tasowa domin su samu ƙwaƙƙwaran ilimi ta yadda rayuwarsu za ta inganta, ta yadda jiharmu za ta inganta da kuma ƙasarmu baki ɗaya. Wannan shine ƙudurina in Allah ya yarda.
To, da ƙarshe wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
Saƙo na ga al'ummar jihar Zamfara shine a kowane lokaci mu zama mutane nagartattu, mu kasance masu addu'a ga shugabanni, kuma mu kasance masu haƙuri. Gwamnati haƙiƙa ba komi ne za ta yi ba, akwai wanda mu kanmu dole sai mun yi shi. Al'umma, kamar yadda aka ce, idan muka dubi ta fannin ilimi, kamar yadda suka magana education for all, responsibility ne, haƙƙi ne da kowa. Kirana gare su don Allah a zo a bai da haɗin kai, a bai da gudunmawa, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da ilimi. Ba ilimi ɗaya ba, a ciyar da wannan jiha tamu baki ɗaya ta fannona daban-daban. Wannan shi ne kirana a gare su, da kuma mu ci gaba da addu'a, addu'ar da aka saba, da addu'o'in da ake yi, goyon bayan da ake bamu. Ina kira da Allah a ci gaba. Insha Allah, wannan jiha tamu a bisa ga jagorancin shugabanmu Dr. Dauda Lawal Dare, in Allah ya yarda, jihar Zamfara za ta zama ingantacca, za ta ci gaba, zamanto tana da kafaɗa da kafaɗa da ƙasashe da jihohin da aka kafa ta kafin ta, insha Allah.